Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina kashi na 5. Na ɗan kwanto da kanshi kaɗan ina saka idanuna a cikin nashi na ɗan ƙanƙance su. Ne kamar zan fashe da kuka na ce, "Na ji hubbi, me zan ce?" A ɗan fasashe ce, "Baki san ma me zaki ce ba? Magana da ake akan salwantar da rayuwar diyar mu mace kwal ɗaya, ki ce baki san me zaki ce ba." Ne ƙasa da idanuna cikin rawan murya na ce, "Bai dace mai saurin yanke hukunci akan abin da bamu da tabbaci ba. Baka tunanin sharri aka mata? Ka manta Fatiha yarinya ce? Ba na jin ƙarancin wayanta ma zai saka ta taɓa hasaso wannan shirin a matsayin maslahar ta. Mu yi mata adalci kafin mu yanke hukunci, mu ji nata view ɗin." Ya wani saurin fusge hannun shi yana watsa min wani mugun kallo yake faɗin, "Anya ko kin fahimci abin da ake magana akai? Wace ce wace Fatiha kuma? Uban me gare ta? Ba ma ya damu da wanzuwarta a cikin duniya da har zai mata sharri. Yarki fa ta saka a sace amma kike faɗar a mata uzuri. Anya ko kin cancanci zama uwa kuwa?" Na ji daɗin magana ta sa ƙwarai da gaske, sai dai na san ɓacin rai ne ya saka shi faɗin haka. Sai dai ni ba dan Fatiha ba, dan kaina nake yi. A komi ina saka adalci a farkon komi. Sai na sa a wannan gabar ba zai fahimce ni ba, tunda ya hau dokin zuciya, don haka dole in san yadda zan fahimtar da shi. A hankali na furta, "Kai haƙuri, amma ni ma ina da dalilin faɗar abin da na faɗa. Don Allah kar ka yanke wa 'yar mutane hukunci cikin fushi." Ko kallo bai ishe shi ba, ya wani figi mota da wani irin gudu. Na dafe kai kurum ina ambatar inna lillahi. Haka Jabir yake issue in dai kan family ɗin shi ne, babu rigi ko ragowa a lamarin shi. Ban san me yasa nake ji har raina cewa ba Fatiha ce ta aikata hakan ba. Don haka ba zan so kaina ba an zuga shi daga baya kuma in ji kunya ba. Na zurawa hanya idanu kurum, na yi tunanin makarantar su Aira za mu nufa. Sai na ga ya ɗauki hanyar unguwar su Fatiha kawai. Na dafe kaina kurum. Ban so haka ba duk da halinta da kuma abubuwan da na fuskanta a kanta. Ban so a ce irin wannan rabuwar za su yi. Tabbas akwai wani abu a ƙasa wanda ban san me ba. Na tabbata wani ikon Allah ne kaɗai kuma zai maido Fatiha cikin rayuwar Jabir. Ina ta wuce har muka ƙarasa daidai gate ɗin gidan, yi fakin, bai ko kalli inda nake ba, ni ma kuma ban yi magana ba. So nake ma ga abin da zai yi, so nake ma in ga abin da zai yi in nuna mishi ɗayan kitsin wanda ke jiran mu. Matsalar Jabir rashin bincike, kwata-kwata baya zurfafa tunani akan al'amura. Shi dai a maganar da ta fara zuwa mai kawai ita ce gaskiya. Kun ga kam ai akwai damuwa. Ina kallo ya ɗauko wayar da ya yarda ita tun ɗazun da ya gama waya da mutumin da ya kira kanshi da suna Sikigo. Sai cika yake yana batsewa da iska yana fesarwa. Na girgiza kai kuma ina kallon shi. Ya kara wayar sha a kunnen shi, ba daɗe ba na ji kawai ya ce, "Ina ƙofar gidanku." Tana kwance a falon gidansu tana chatting da wayar ta, hankalinta ya kwanta matuƙa da tabbacin da mamma ta bata na cewa Jabir zai neme ta. Dole ne ma a yau ɗin nan ya neme ta ko ma ya zo gidansu. Ta san mamma ƙwarai, don haka tana da tabbacin abin da mamma ta faɗa zai iya yiwuwa. Shi ya sanya suna gama wayar ta faɗa toilet ta cancaɗa wanka. Bayan ta fito ta zauna ta tsara kwalliya, ta feshe jikinta da turarurruka. Ta yi tsaye jikin miro tana ƙarewa kanta kallo. Ita kanta ta san ta yi kyawu. Ya Jabir zai idan ya sauke idanun shi a kanta? Ta fito falo ta kwanta, mayafinta a gefen tana jiran kiran Jabir ko zuwan shi. Kamar wasa ko sai ga kiran Jabir ɗin. Ta waro idanu, da gaske shi ɗin ne? Wayyo daɗi, sai dai ba za ta kuma tsayawa jan aji ba. Ta yi ɗaya bata ji da daɗi ba. Ita yanzu ko haƙuri ne za ta iya durƙusawa ma ta bashi. Ita dai ta samu ta shige gidan shi ta fidda wannan sakare matar tashi, shine damuwarta. Ta lanƙwashe murya ƙasa ƙasa bayan ta ɗaga kiran za ta fara mishi shugaba kenan ta ji ya ce, "Ina ƙofar gidanku." Ki je katse kiran. Ta yi sakarere da wayar a kunnenta, ta kasa gazata me take ji. Anya kuwa? Anya Jabir ne ya kirawo ta? Ta cire wayar daga kunnenta tana sake duban namba ɗin. Shine dai Jabir ɗinta. To amma yanayin da ta ji muryar shi fa. Haka nan ta ji gabanta na faɗuwa, ta irin kasala ta sauko mata. Duk zaƙuwa da murnar da take sai suka zirare a ƙasa. Ta ji kamar ba lafiya ba. Ba ta taɓa jin muryar Jabir haka ba. Kullum muryar shi a sake take. Jiki a sanye ta miƙe ta ɗauki mayafinta ta yafa ta fita tsakar gida, inda mamman ta yake zaune da baƙuwa ta ce, "Umma, zan ɗan fita, Jabir na waje." Uwar ta amsa mata tana mamakin ganin yanayin ta. Suku ta fice, sai dai yau ma tana fita idanunta na sauka akan Zubi da ke hakimce gaban mota gefen Jabir. Ta dafe kirjinta a ranta tana furta, "Yau ma wannan wace irin natacciyar mata ce?" Kamar ta juya sai ta tuna da abin da ya faru ranar da har yau bata kuma samun kan Jabir ba. Haka ya saka ta dole ta tsaya zuciyarta kamar ta tsalle ta faso kirjinta ta fito. Jabir kam na hango fitowar Fatiha daga cikin gidansu kamar ranar ta tsaya tana kallon su. Zuciyar shi kamar an hura wuta, ya zuba mata idanu daga inda take tsaye. Jira yake ga iya gudun ruwanta, tausar zuciyar shi yake ji yake kamar ya fita ya je ya shaƙe ta, ya ta duka har sai ta daina numfashi. Ganin ta ta tsaye tana bata mishi lokaci yasa ya yunkura a fusace. Jijiyoyin kanshi duk sun fito, zai fice daga motar ne saurin riko shi. Gani yadda yake niyyar fita. Ita fitina an san farkonta ba lallai ne a hasaso ƙarshen ta ba. Sannan ba zan so Jabir ya zubar da mutuncin shi a titi ba. Da na ba na san yadda yake akan dokin zuciyar nan, tsaf zai tara mana jama'a a gunnan. Ya juyo yana watsa min wani.
Annamiman kallo. Ne saurin dokar da kaina ƙasa, ya dubi yadda na matse hannun shi a nawa ya ce, "Sake ni." Ban sake shi ba kuma ban ɗago kai ba. Ya kuma daka min tsawa yana faɗin, "Sake ni na ce miki, in je nuna wa yarinyar can ba a wasa da garwashi." Na ki sakin hannun shi, sai dai wannan karan na yi magana. Kai haƙuri abban Aira, fushi duk ba shi ne maslaha ba. Babu abin da zai jawo face da na sani. Don Allah, ko dan mutuncin yaranka, kada kai rigima da yarinyar can. A hankali na ji ya sauke ajiyar zuciya. Na san ko ya ne na samu kashi, sannan zai rage daga cikin abin da ya tanada zai yi wa Fatiha na rashin kirki. Hakan yarinyar take bani tausayi tun ba da na hango ta a tsaye ƙofar gidansu ba. Ta ci birki, na san kuma yau ma hangon da ta yi a gaban motar yau ma yasa ta kasa karasowa. San bata san ina duniya ta sa gaba ba. Fuskar mishi hannun ya buɗe motar ya fice. A hankali na rufe idanuna. Na dan kwantar da kaina ina tunanin mafita akan Hura da abin da ta zo da shi. Na kasa tsayar da tunani ɗaya a kaina. Shin ya dace in sanar da Jabir ko nuna mishi text ɗin? Menene dalilin da yasa ta turo min a madadin shi Jabir ɗin? Kaina ya kulle, zuciyata ta cunkushe da wani tunanin cewa da wani ne Jabir da ya saurara wa rayuwar shi, ya dan huta da harkar 'yan mata. Haka nan da shi wani ne da ya yaƙi heartbreak ɗin da ake so a jaza mishi a soyayya, amma ya kasa fahimta ko wace ce ba kowace da nata kitsin. Ban buɗe idanuna ba bari in hango su. Ina nan dai ina jiran shi ya dawo. A hankali ni ma ina tunani, sai na samu mafita akan kitsin Hura. Na gyaɗa kaina ina murmushi, ina kuma jinjina wa kaina tabbas in ta san wata bata san wata ba. Zan mata yadda take so. A wannan karan ma da alama ta mance wace ce Zubi. Wannan kenan. Mutum da tun ta take jin faduwar gabanta na tsananta. Haka nan take jin bata yarda da wannan zuwan ba, bata yi maraba da shi ba. Ko me yasa take jin kamar ta falla da gudu tun kafin ya karaso? Yana cin karo tana jin karuwar fargabar ta har ya karaso bata dago kai ta dube shi ba. Sai lumshe idanun da ta yi bayan ta shaƙi daddaɗin ƙamshin turaren shi da ya mata sallama. Ya fara ƙare mata kallo, hannun shi na runguma a ƙirjin shi tun daga yatsun ƙafarta har zuwa fuskar ta, inda ita ma ta ɗago kenan suka haɗa idanu. Ya watsa wani irin matsiyacin kallo da idanun shi suka yi jajir. Sai saurin sadda kai ƙasa, wasu hawaye masu zafi na sauko mata. Murya sama sama ya fara faɗin, "Kai can kin yi asara, kin kuma tafka babban kuskure a rayuwarki. Ina kuma yi wa iyayenki jajen haihuwar a irin ki. Ribar me zaki ci? Me zaki samu idan kika saka aiki kidnapping ɗin Aira? Me ta miki? Ni na miki uwarta ma da kika wulaƙanta ni na ja mata, ni zaki wa ba family na ba. Amma sai sakarai zuciyarki ta faɗa miki ki wannan shashancin don ki samu maslaha. Aira ƴata." Ya dan dakata ganin yadda ta yi shiru ta zuba mishi idanu, idanunta a waje alamun firgici. Ya dan yaƙi kaɗan ci gaba da magana. "Kin bani kunya, kin kuma bani mamaki, sai na yi wa Ubangiji godiya da halin ke bayyanar min tun kafin in kwashe ki in kai ki gidana cikin ahali na. Ki je, na barki da Allah, da alhakin cutar min da yarinya da kika yi niyyar yi. Sai dai ki sani babu ni babu ke. Kin ci alfarmar waccan," ya faɗa yana nuna Zubi da ke cikin mota. Ya ci gaba da faɗin, "Alfarmar ta kika ci, ba lallasa ki a nan ba." Ya nuna ƙofar gidansa ya ce, "Har kullum ita ta daban ce a zuciyata. Zuciyarta fara ce kamar yadda fuskarta take fara, ba kamar ke ba da duhun zuciyarki ya ninka na fatar ki. Na gode wa Allah da yana ɗaukar kara da kiyashi irin ki. Ki je, wata rana Allah zai haɗa ki da wanda in kika mishi abin da kika min sai kin ƙarci rayuwarki a prison. Yana kaiwa na ya tattaro duk wani yawu da ke bakin shi ya tofa mata a fuska. Ya take kafar da takalmin kafar shi hada wani murza abin shi ya gaba. Me Jabir ke faɗa ne? Me yake nufi? Ita fa sam duk wannan surutun da ya gama yi bata fahimci ko da word ɗaya ba ne ba. Eh, ta san Aira babbar yar shi, amma abin da ya faɗa akan ta cewa wai ta saka a kidnapping ɗinta ne bata gane ba. Ta tsaya tana kallon Jabir da yake ta wasu maganganun da bata fahimci ko ina suka nufa ba. Sai dai ta kasa tambayar shi me yake nufi da ta zuba mishi idanu kurum har ya karaci maganar bata ankare ba. Kana kuma ta saukar yawo a fuskarta. Tana jin yana taka mata kafa, amma ta kasa tantance me yake shirin faruwa. Sanda kwakwalwarta ta saso mata abin da Jabir ke nufi lokacin ya karasa jikin motar shi. Ya buɗe da niyyar ya shiga, a hankali ta ji kafafunta na rawa, sai kuma jikinta ya ɗauki rawa. Wasu hawaye masu zafi na ziraro mata. A nan ta durƙushe akan gwiwarta ta ƙwalla wata irin ƙara mai ƙarfi ta sulale a ƙasa. Cak ya ji ya tsaya daga shirin buɗe motar, sai kuma ya saurin juyawa. A nan ya hange ta kwance a ƙasa tana burburwa. Ya ɗan rage girman idanun shi don tabbatar da abin da idanun shi ke hange. Bai samu zarafin yin wani motsi ba ya ga mahaifiyarta ta fito a guje don tana cikin gida da baƙuwarta ta ji ihun Fatiha. Da yadda take za ta shaida muryar yarta, bari da ta san tana da lalura da iska da ke buge ta lokaci zuwa lokaci. Ya ja tsaki a rashin yana buɗe motar ya shiga, sai sannan na buɗe idanun nan da na ji shigowar shi. Da ɗan kalle shi na kalli ƙofar gidan su Fatiha har da na ga mata biyu duke a ƙasa suna jijjiga wata, na zaro idanu. Mai Jabir wa 'yan mutane? Da sauri na juyo ina kallon shi lokacin da yake niyyar tada mota. Na riƙe hannun shi da ke riƙe da sitiyarin na ce, "Me kawai yarinyar mutane? Na shiga uku ne Zubaida."
Na ƙara shi ina rufe hannuwa nan, ya ɗan ƙanƙance idanu tare da doka wani mugun tsaki ya ce, danne ta ne na saka wuƙa na yanka ta. Bai jira wani abu ba da zan ce bai fizgi hannuna, hannun nashi ta da mota wani fizge ta, na dafe kaina yana ambaton Allah. Inna lillahi, har lokacin idanuna na kan ƙofar gidan su Fatiya ana ta kokawar ɗaukar ta. Tana zillewa tana jin bana jin me ake faɗa, na dai hangi wani namiji ya saɓe ta a kafaɗa daidai mun fice daga santa. A hankali na ji wasu ƙwalla na taruwa a idanuna, na yi ƙoƙarin maida su, na dubi Jabir da ke driving hankali kwance na ce. Na girgiza kaina na ɗago waya nan ina duba, ina shawara da zuciyata. Me ya dace in yi ne, in sanarwa Jabir saƙon Hura ko in yi shiru? Amma what if da gaske take? Amma ko ƙarya take, ya dace Jabir ya sani ya kuma san me yake ciki kafin ta yi tarnishing image nashi a idon duniya. Na fita security wayata na buɗe saƙon ba tare da na kalle shi ba na ce, ka ɗan samu wuri kai parking, akwai abin da ke son nuna maka. Bai kalle ni bai ce, adana abinki, in dai akan wacce yarinyar ne bana buƙata. Na ɗan dube shi ina jinjina halin maza, wai Jabir ne yake furta baya son jin abin da ya shafi Fatiha? Oh Allah na tuba. Ba akan ta ba ne ba, na bashi amsa a taƙaice ni ma. Kin samu akan ki lafiya, ki bari mu ƙarasa makarantar su Aira tukunna sai ki fidda abin da zaki faɗa din idan na ga lafiyar ƴata. Na ce ko da abin ya shafi tsohuwar budurwarka kuwa? Idan kan da ido bayan ya juyo yana jiran ƙarin bayani. Na miƙa mishi wayar ina faɗin, daga nan sai mu ƙarasa gidan su mu yi barka kai wa bebin huɗu ba ko? Ina kallon sanda ya jimƙe wayar a tafin hannun shi, wata irin zufa ta fara tsatsafo mishi, gaba na ya faɗi. Kada dai na saurin kawar da tunanin da ya faɗo min a raina. Ban ankare bai jefo min waya yana faɗin, ita kuma ta nan za ta ɓullo, za ta ci ubanta ne la'ada waje, za ta faɗa min a gidan uban wa na gaba na ganta bare ma har in mata a ciki. In ban da ƙaddara ma ni mahaukaci ne zan kula wannan ballagazar? Za ta maimaita abin da ta faɗa ne wallahi. Ya ja motar suka ɗauki hanyar makarantar su Aira. Duk ƙoƙari na fahimtar wani abu daga Jabir ya ƙi bani damar haka har muka ƙarasa. Alhamdulillah suna lafiya, sai dai ya ƙara jan kunnen su ko da wasa kasu sake in an tashe su ce za su fito. Su jira shi a ciki har ya iso. Suka ƙara tattaunawa da malaman sannan muka fito. Madadin ya ɗauki hanyar da za ta mayar da mu gida, a'a sai na ga yayi U-turn kuma ban dai ce ƙala ba. Tun jefa min waya da yayi ɗazun. Ban ƙara tabbatar da Jabir rikakken mutum ba ne ba sai da na ga ya fakin daidai police station, na zaro idanun nan a rikice ina faɗin, lafiya? Me kuma ya kawo mu nan? Still bai kalle ni ba yake faɗin, just keep and waiting mana. Saurin me yake yi ne? Na doka uban tagumi na duban shi, ganin zai fice na ce, me yasa baka bincike a rayuwa ne? Me yasa baka bawa kowa dama a lokacin da ya maka kuskure ya faɗa maka uzurinsa? Me yasa ba za ka koyi saka wa rayuwarka haƙuri akan wasu abubuwan ba? Zafin zuciya baya haifar da komai face da na sani wacce bana fata ka yi ta. Shi komai na rayuwa ɗan haƙuri da bi a sannu ne. Babu ribar da zaka tsinta a faɗa da mace. Na ƙara shi magana ina war idanuna cikin nashi, ko kaɗan ban bari kaifin idanuwan shi da ya zira min sun tsorata ni ba. A girgiza kai yana wani tsumewa yake faɗin, last last warning kenan, kada ki kuma dakatar da ni akan hukuncin waɗannan ƴan iskan yaran. Shin ni yaro ne? An faɗa musu ni yaro ne da kawai dan na ce ina son su wannan zai ba su damar tarwatsa min family na? Ki saurara min da Allah, kada ki kuma attempting dakatar da ni, kin ji ko, akan duk wace ce ita gagararriya ce. Na kankance idanuna ni ma ina faɗin, ka manta? Ka manta kai katin kare suka ce kana so? Da bakin ka fa kake faɗa min cewa yara ne sai da rarrashi. Duk ka mance da wannan? To dan me ba za ka ɗauka yarinta ce ke kansu ba har yanzu ma kuma rarrashe su ba? Ya kake abu kamar ka manta da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka ne? Ka daina blaming yaran, ka daina blaming yaran mutane please. Ya wani sakare yana kallo na, sai kuma ya fara girgiza kai na tafa hannu yana nuna kanshi. Ni Zubaida ni ke kallo kina faɗa maganganu akan waɗancan banzaye? Lalle ya miki kyau. Na ce ya miki kyau wallahi, ki goyi bayan su, ni kuma ki nuna duniya cewa ba kya tare da mijinki. Na girgiza kaina ni ma ina jinjina halin Jabir, san bai da fahimta. Ganin zai fita har ya ɓaci ne saurin riƙo shi na faɗa. Baka fahimce ni ba abban Airam, ita rayuwar nan guda ɗaya ce. Riba mai za a ci idan na take gaskiya alhalin ina kallon ta? Duk rintsi duk wuya ina bayan ka. Ba zan taɓa bari ka tozarta idanun duniya ba, amma ka fahimci rayuwa. Tsuntsun da ya ja ruwa sannan abin da kake ƙoƙarin yi kamar tona wa kanka asiri ne. In ma abin da ta faɗa ka aikata ko baka aikata ba, babu wanda zai ma uzuri. Ina kaiwa na sake shi da kuma fatan ya ja ra'ayin shi ya ja motar mu koma gida. A san yadda za a bullo al'amuran ko kuma mu tafi gidan su Hura ɗan daren, sai dai ashe bai ji ba bai kuma ɗauki shawara ta ba, ya saka kai kawai ya fice nufi cikin station ɗin. Ina nan zaune na doka uban tagumi na jimamin halin Jabir da burkewar shi, na hangi fitowar shi daga station ɗin da police biyu, mace da namiji. Da girgiza kai kurum ina jinjina halin namiji, ashe yanzu duk irin soyayya da Hura da Jabir suka yi a duniya har zai mance har ya mata irin wannan tsanan. Ubangiji ne ya so ni lokacin kwana na kuma bai kare ba. Na san da tun sanda.
Yake soyayya da Hura, da baƙin ciki da kishin Jabir ya kashe ni. Gashi yanzu kamar ba a yi ba. Dan Hura ta dame Fatiha a renin wayo da kuma bariki. Sai gashi tun wuri tafiyar bata nisa ba, an zo an yi uwar watsi. Oh, rayuwa kenan. Yana tsaye har suka shigo motar su ta police, sannan shi ma ya shigo tamu ya tada motar muka gaba. Police na baya, mu a gaba. Bai ce mun komai ba, ni ma ban ce mishi komai ba. Na zura mishi idanu kurum yayi mai fishe shi. Na matuƙar da na sanin ɗaura niƙab da za mu fito, dan ba zan so a gani a gaban motar Jabir ba sanda yake tata rashin mutuncin shi ba. Idan na ce kuma ya sauke ni in tafi gida a Napep, ba zai fahimce ni ba. Haka dai ni ma na ci fuska na kawar da kaina ina kallon titi har muka iso ta unguwa. Irin dai unguwannin nan haka, ba na masu kuɗi ba, ba kuma irin local area ɗin nan ba. Tun tare da Jabir da Hura har suka rabu ban san hanyar gidansu ba. Dan ba shine a gabana ba, amma yau ga dalili ya kawo ni. Shi ya fara fakin daidai wani shago da ke bakin lungu, su ma police suka yi fakin na motar su. Still dai bai ce mun komai ba. Ya buɗe motar ya fice, na raka shi da idanu na kurum. Mutane har sun dan fara tsayuwa kallon ganin motar police a unguwarsu. Ya ƙara sagun motar police ɗin suka ɗan yi magana, sannan namijin da macen suka fito suka bi bayan Jabir. A raina na furta, "Allah ya kyauta." Na ci gaba da lissafin rayuwa. Shi ne a gaba har suka ƙarasa shiga ɗan siririn lungun wanda a cikin gidan su Hura yake. Suna isa daidai gidan, ya ja ya tsaya bakin ƙofar, sannan ya aiki yaro ya ce a shiga a ce yana sallama da Hura. Yaro ya ɗan yi tsaye ganin yayin sanda, sai kuma ya ce wa Jabir ɗin, "Nan gidan ai babu Hura." Jabir da ke a kufule ran shi a duk dame ya darara wa yaron wani mugun kallo ya ce, "Ka wuce cika min sallama da ita ko sai na harbe ka." Kafin ma ya karasa maganar, yaron ya afka ciki a guje na haki. Sai dai bai cika minti 1 da shiga ba sai ga wata mata ta biyo bayan shi tana gyara ɗaurin zani a hargitse. Jin wa yana sallama da Hura a waje kuma wai hada police. Tana leƙuwa suka haɗa idanu da Jabir da ya kuma ɗaure fuska bayan sun yi ido huɗu da mahaifiyar Hura. Ita kam sai da ta ɗan saki fuska tana faɗin, "Ah, Malam Jabir ne yawa unguwar tamu? Sanda shigo, sanda zuwa, shigo mana. Ai bai dace ka tsaya a waje ba." Bai ma kalle ta ba bare ta san ya ji me ta faɗa ɗin. Sai macen police ɗin ce ta ƙaraso tana faɗin, "Nan na gidan su Amina, Amin Hora?" Mama ta saurin gyaɗa kai tana faɗin, "Eh, nan ne ya ta, Allah dai ya sa lafiya." "Eh, lafiya kam, amma idan babu damuwa muna buƙatar ganin ta." Mama ta ce, "Amina ai ta daɗe ma bata ƙasar nan, tana Nijar gun ƙanwata wacce ke aure a can. Allah ya sa lafiya kuke neman ta." Jabir da ke gefen su jin abin da mama ke faɗa ya sa shi saurin matsowa gun su yana faɗin, "Ɗazun dai ta bar ƙasar ko? Sannan bana jin za ta iya tafiya mai nisa irin wannan da ɗanyen jiki, ga kuma jego ga jariri." Maman ta zaro idanu tana faɗin, "Anya kuwa Aminar gidan nan kuke magana akai? Amina ta bata Najeriya. Tana Nijar yau watan ta 8 da kwanaki tun bayan da aka guje ta, tun bayan da ka guje ta, ba kuma aure ta ba, na ji kuma kana zancen ɗanyen jiki da ɗanyen goyo." Jabir ya kalli yadda mutane ke ta leƙowa ta ƙyaure ana kallon su, masu tsaya sun zo wucewa na tsayawa, sai girgiza kai yake. Ya saka hannu aljihun wandon shi ya zaro wayar zubi ya ciro lock ɗin, ya nemo text ɗin ɗazun ya miƙa police ɗin. Karanta ta miƙa maman Hora, jiki a sanye ta saka hannu ta karɓi wayar. Tun bata ƙarasa karanta ba take girgiza kai. Ta miƙo police ɗin wayar tana faɗin, "Ba dai Amina ta ba, ba dai Amina ta ba. Wanne da yake son haɗa wannan abin ko kuma yake son wasa da hankalinku, amma ka shiga ko ina a unguwar ka tambaya, na tabbata mutane za su tabbatar maka da abin da na faɗa maka. Amina ba ta ƙasar nan, tana Nijar. Na tabbata kuma da ita ce ta maka wannan message ɗin, to tabbas za a samu code na ƙasar Nijar a jikin number da aka maka saƙon. Don haka tun wuri ka je ka nemo mai shirin ɓata maka lissafi. In babu wata magana ne cikin gida, Allah ya ba mu alkhairi." Tana ƙarasa faɗa haka ta rufe ƙofar ta, ta datse police ɗin nan na tsaye. Ba su gama tambayar ta ba, bata ko ƙara sauraron su ba, ta cikin gida ta bar su a nan hangame da baki. Jabir ya kwafa ran shaɓace yana faɗin, "Matan nan ta zo da rainin wayo. Yallaɓai, ku ji me take faɗa, to idan ba ƴarta bace ba wace ce? Ni za su yi wa yawo da hankali?" Police ɗin nan ya gaba yana faɗin, "Dama baka tabbatar baka je ka jajibo mu kenan. Haba malam, ga haka kamar waye ya ido, amma kuma sai ka tafka wannan aikin. Idan baka iya kama ɓarawo ba, ai shi ɓarawo kama ka zai. Yanzu me yayi amfanin zuwan mu kenan?" Jabir da ya ƙara kulewa ya watsa wa police ɗin harara yana faɗin, "Waje da Allah sallame ku, ban san ma me ya kai saka cikin maganar nan ba. In banda an raina min wayo a cewa yarinyar ba ta ƙasar nan, to idan ba ita bace ba uwar wace ce?" Basu dai tanka mishi ba, suka gaba yana tafe yana sababi shi kaɗai. Suna fitowa bakin lungu ya zaro tuke ya miƙa musu. Bai jira wata magana ba ya gaba ya ƙyale su. Da ƙarfi ya buɗe mata ya shigo, sai sannan na buɗe idanuna na ce mishi, "Sannu." Bai amsa min sannan ba, sai tare motar da muka ɗauki hanya. Na taɓe bakina, na san in ta matse shi dole ne zai faɗa mini. Ilai kuwa sai da muka hau titi sannan ya ja wani tsaki yana faɗin, "Wani za a raina wa hankali? Ni za a wa yawo da hankali?" Na ɗan basar sannan na ce, "Sai haƙuri ai." Ya yi tsaki yana faɗin, Ba Hura bace ta turo wannan saƙon ba. Na ɗan buɗe ido na a mamakance na ce, "How?" Ba ita bace ba, asali ma wai bata ƙasar nan. Wata 8 kenan. Abin da ya ɗaura min kai shine, to idan ba ita bace ba, wace ce? Ko kuma in ce wane ne? Ba na ji akwai namijin da zai zauna yin wannan shirman sai dai mace, macen ma wacce san ka ta san kuma tarayyar ka da Hura. A nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.